عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kamar yadda dai alhamdulillah an san muna bayani ne akan mu'jizojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, musamman mu'jiza tasa wadda take ta Alƙur'ani, wadda ba mu'jizar da ta kai ita, saboda sauran mu'jizojin annaba sun ƙare, ba littattafansu, amma shi mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ta nan har yanzu tana hannun mu baki ɗaya. Kuma shi Alƙur'ani nan yana daga mu'jizarsa, Allah ne ke tsaronsa. Allah yana cewa la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kuma yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan Alqur'ani mu ne muka saukar da shi, kuma mu ne masu tsare shi. Ba yadda za a yi wani matsala ta samu Alqur'ani ko wani ya zo da wata matsala wadda za ta shafi Alqur'ani. Shi Alqur'ani in ka ƙara harafi ɗaya inda ke akwai ɗigo na ba ka mai da shi guda ko fa ka mai da ta komai ruwa, to ba mai shawartar ka sai ya tsare. Wannan Allah ya kaza ko ya yi wani abu da mamaki, ya ba mutane kaza abinci, ko ya yi wani abu wanda yake na kiran itaciya. Shi wannan a ce abu ya gagara, a ce har yanzu kuma tun da aka aiko manzon Allah har yanzu ya gagara ɗin, to wannan mu'jizai gaskiya tana da girma ƙwarai da gaske. Shi yasa duk mutumin da ya ce ma yana bin wani annabi, to za ka gaya mai ka ce to ina mu'jizar wancan annabi? Mu mu'jizar annabi mu ga ta nan hannun mu baki ɗaya, ba yadda za a yi ta kauce ba. Busiri na yabansa yana cewa daman ladaina fa faqa kullu mu'jizatin minan nabiyina iz ja'a walan tudimi. Shi Qur'ani ya dawo hannun mu sai ya wuce kowace irin mu'jiza, dan sauran mu'jizoji na annabawa sun tabbata, sun zo, amma ba ta dawama ba. Kuma yana cewa azizul insa wal jinna ayatan minhu wa halla atabi hal bulagaw. Shi Qur'anin nan ya gaje da mutane, ya gaje da aljannu. Wai me ya hana masu fasaha su dan jaraba su ga ko za su zo da irinsa? Alfazazi ma yana yabansa yana cewa kitabun azizun a ajazal khalqa kullu wa kam mulhidin fil mahaki lajja wa lam yahki. Wannan littafi ne wanda ya gagari dukkan mutane baki ɗaya, da yawa wanda ya shishigi ya yi ƙoƙari ya kwaikwayi Alƙur'ani, amma ya zurfafa ya gaza yadda za a yi kwaikwayi Ƙur'ani. Musailamatul Kazzab ya nemi kwaikwayi Alƙur'ani, amma sai abin ya bige mai da dariya. Duk da aka ce mai an sauka ma manzon Allah sallama ta aya, shi ma sai ya kirkiri wani surkulle sai ya yi, sai ya ce shi ma an sauka mai irin wannan. Da ya yi sai a ta mai dariya, maimakon a ce eh wannan ya yi Ƙur'ani, eh Ƙur'ani. Sai in ma muka ce za mu kawo kisar tasa ko mu kawo bayanan nasa, sai mu hita daga maudu'in da muke. Shehul Islam yana cewa Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahadata mashtiki. Ai Musailama makareci ya nemi ya zama abokin manzon Allah, shi ma da an ce an sauka manzon Allah wani abu, shi ma sai ya ce an sauka mashi. Ya ce ai wannan tsantsan cika baki ne a ce mutum waye kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yana yaban Qur'ani yana cewa lahu ayatin tabqa madaddahari ba'da ma talasha siwaha aina zaman wasalwa. Yace shi manzon Allah yana da wata aya, shi mu'jizarsa aya ce wadda ke wanzuwa bayan wadda ayoyin wanda ke gabansa sun zan babu su. Yace ina manna da salwa, mutanen Annabi Musa an san an zalal manna wa salwa, an saka su da manna da salwa, amma ba mannan ba salwai. Amma mu Qur'ani gashi nan hannun baki da yana cewa kitabun karimun min karimin manzalun alayka kariman min kiramin alau masawa, kitabun min Allah, kitabun jalilun min kitabun min Allah jalil jalaluhu ala al-mustafa al-mukhtar man la lahu sharwa, alayka bihi hablan min Allah wasiqan fa fihi najatin min dalalin wa min igwa.
Saboda haka mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi alqur'ani ne, kuma yana daga mu'jizar shi sauwaka shi. Da mutum ya ne karanta shi sai haddace shi. Allah na faɗa cikin alqur'ani: wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Hakika mun yassara alqur'ani ga ambato. Yaro dan ƙarami dan shekara 7, 10, 11, 12, sai kaga ya kama qur'ani ya haddace. Duk da yawan shi, ba littafi duk duniya, wannan haka magana take, ba littafi duk duniya wanda zai kai shafi 100 ko 100 da wani abu a ce an samu mutum ya haddace shi duka baki ɗaya sai alƙur'ani. Shi ko alƙur'ani, yaro ma ɗan ƙarami sai kaga Allah ne mai shi ya haddace shi baki ɗaya. Bayan ya haddace ma baki ɗaya, ya samu iya rubuta shi baki ɗaya. Za ka ga da yawa aramomi da yawa, mutum ka bashi farar takarda, ka sa shi cikin ɗaki, ka aje mai farar takarda da jar takarda da bakar tawada da jar tawada da ɗorowar tawada, shine koriya, ya zanna ya hiddo ma alƙur'ani gangariya tun daga Fatiha har minal jinnati wan nasi. In ba ƙur'ani ba, ba wanda za a samu haka. Kwarai da gaske wannan haka yake. Wannan Allah shine ya hore shi, ya yassare shi. Kuma shi alƙur'ani karanta shi ibada ne, duba shi ibada ne. In ka karanta shi duk baki ɗaya kana da lada 10, kuma kana da alkhairai masu yawa. In ka duba shi, shi kan shi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Zama wasu cikin al'umma shi ma kan shi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Dan da an waye gari aka duka alƙur'ani a hannun jama'a, to a tabbata cewa duniya tana zaune lafiya, kuma akwai inda ake amfani da shi. In ko ka duba kaga cewa aka waye gari ba aiki da alƙur'ani, to Allah zai ɗauke shi duka baki ɗaya. Dan manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana nan ƙarshen zamani za a ɗauki alƙur'ani duka baki ɗaya in an ba aiki da shi. Amma da ka gan shi, kana ganin shi yanzu, ka tashi da alƙur'anin ka lafiya, akwai rubutu, akwai ana karanta shi, ba karanta shi ba ke magana, ya karanta shi ma magana ce, amma aikin da shi to akwai inda ake amfani da shi. Amma nan in duniya ta kai ƙarshe, manzo Allah ya gaya mana cewa za a ɗauki alƙur'ani baki ɗaya, a shafe karatun nasa. Mutum ya waye gari cewa kwakwalwar shi da ta haddace abin da ta haddace alƙur'anin babu, littattafan da ke akwai alƙur'anin babu su, babu rubutun duka baki ɗaya. Allah ya ɗauke shi saboda an ba aiki da shi. Wannan ƙur'ani shi ne babban mu'jiza ta manzon Allah. Allah ya sauka manzon Allah shi cikin shekara 23. Aka yi shekara 13 a Madina, aka shekara 11, goma a aka shekara 13 a Makka ana saukar da shi, aka shekara 10 a Madina ana saukar da alƙur'ani. Malaman ittifaqan sun ce farkon sura ta sauka cikin alƙur'ani ita ce Iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Daga nan aka ci gaba da saukarwa. Amma wajen cewa wace aya ce ta zama ƙarshe wajen saukarwa, to wannan akwai maganganu na malamai da yawa. Amma mafi rinjayen magana, akwai wata aya nan da ke cikin suratul Baqara ko cikin suratul Ali Imran take cewa: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, suratul Ali Imran, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa ma amilat. Saboda haka wannan shine ƙarshen sauka daga cikin alƙur'ani. Wannan alƙur'ani yana nan hannun sahabban manzon Allah. Da sanda aka saukar da aya, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to wannan aya a sa ta cikin sura mai magana kaza, wannan a sa ta wuri kaza. Manzon Allah shi ke ba da umarni. In Jibril ya zo da alƙur'ani, shi ke ba da umarnin cewa wannan ga inda za a sa ta, wannan ga inda za a sanya ta. In sura ta cika, to in aka fara, Jibril ya zo mai ya ji an yi bismillah, to ya san wannan sura ta kare, sai a zo da wata. Surorin da aka saukar a Makka su ne ake cewa makkiyatu, surorin da aka saukar da Madina su ne ake cewa madaniyatu. Kuma in lokacin manzon Allah yana Makka, to sai ya tafiya yana wuri kaza, to sanda yake wuri kaza din, to sai aka saukar mai da wata sura. Wannan wurin ba za a ce sura wanda aka saukar mai wuri kaza ba ko aya wanda aka saukar wuri kaza ba. A tunda sannan yana zaune a Makka ne, to wannan sura za a ce mata makiya, ko da yake aya ba Makka a saukar da ita ba, manzon Allah yana tafiya ne aka saukar da ita. Lokacin da kuma intikali, ma'ana yau hijira, ya taso daga Madina, daga Makka ya dawo Madina, to in duk surorin da aka saukar, ko da ya tafi wata tafiya ta kama shi ba Madina yake ba, to sai aka saukar da wata aya ko wata sura sanda yake wurin tafiya, to ba ambatan wannan sura a ce sura wuri kaza, a surar Madina ce, tunda sannan Madina take. Ma'ana dai duk surar da aka saukar Madina, to ko da manzon Allah yana wani wuri ne, to madaniya ake ce musu. Wanda aka sauka yana Makka, ko da yana wani wuri ne, to makkiya da ake ce mata. Saboda haka wannan su ne shi ne alƙur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi sanda ya tafi ya intikali zuwa gidan rahama, bai bi wannan alƙur'anin ba jumlatan kamar yadda muke ganin shi yanzu haka kwafe guda rubuce.
Ya bashi ne, wasu sun haddace wasu surorin, wasu kuma na da wasu surorin a rubuce ga itace, wasu na da su a kashi, an rubuta ga kashi. Sannan ma mafiya ba takarda da za a rubuta. Lokacin sai na Abubakar ne a Siddiq aka samu wani yaƙi wanda aka kashe, ana ce mashi yaƙin nan na wani lokaci, ana cewa sai na Umar ne, bayan an dawo daga yaƙin an kashe makarantar Alƙur'ani da yawa. Sai na Umar ya ce ya kamata ya ba khalifa na farko, sai na Abubakar, ya ba shi dama, ya ba shi shawara cewa ya kamata a zo a rubuta Alƙur'ani nan, kai ya zamana ana kashe makaranta Alƙur'ani wajen yaƙi, wasu na mutuwa, to kai ya zamana cewa mun waye gari wasu surorin ba mu da su. Sai daga baya, daga farko sai na Abubakar bai gamsu ba, sai daga baya ɗaya ya ce to yadda Allah ya sa mani wannan shawara a cikin zuciyata, ina fatan kai ma Allah sa wannan sura, wannan shawara a cikin zuciyarka ka yadda. Daga baya Abubakar ya ce gaskiya na yi nazari, shawara da kama tana da kyau. Suka kira wani babban hafizi ana ce shi Ubayy bin Ka'ab, suka ɗora masa wannan aiki na haɗa Alƙur'ani. Aka haɗa shi da wasu mutane wanda za su yi wannan aiki, kuma suka je suka rubuta wannan Alƙur'ani, ya zama hannunmu shi ne yanzu. Har ma lokacin da shi sai na Abubakar aka rubuta shi, to ɗaya ne aka rubuta na aje. Lokacin sai na Umar, a lokacin sai na Usman bin Affan shi ne aka rubuta kofufuwa guda masu yawa, aka aje wani Makka, aka aje wani Madina, wani Kufa, wani gasu nan dai Misira, duk aka rarraba su. Shi yasa zaka ga mafi yawa duk sanda aka yi maganar Qur'ani zaka ji ana cewa Musaful Usmani, Qur'ani rubutun Usman dan Usman radiyallahu anhu, ya yi Qur'ani hidima mai yawa. Saboda haka wannan Alqur'ani shine hannunmu, wanda in ka riƙe shi to zai ja kai kai ka zuwa ga Allah. In kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in ka sa Qur'ani gaban ka zai ma jagora zuwa aljanna, zuwa rahama Allah. In kuma mutum ya mai da Qur'ani bayan shi, to Qur'ani zai tura shi, ingiza shi zuwa wuta. Ma'ana ka sa shi gaba ya ma jagora ka aiki da shi, in ko ka maida shi baya kake aiki da shi, to shi zai tura mutum har ya zuwa wuta. Saboda haka muna fatan Allah taimake mu da aiki da wannan littafi, wannan babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda in ka ce bayani za ka yi kan Alƙur'ani, to duka gidan ma sai ka shekara wajen 10 kana bayani, ka ce magana Qur'ani za ka yi, to ba ta karewa. Amma dai a tabbatar da mu'jiza ce ta manzon Allah wadda ta gaji yadda dukkan halitta su zo da irinta. Kuma mutum har yanzu ƙofa buɗe take, mutum ya ce yana da hanyar da zai zo, to gashi nan ana jiran shi ya zo da irin kamar shi ɗin. Muna fatan Allah taimake mu da aiki da shi, kuma Allah taimake mu da biyayya ga shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya taimake mu da samun albarkarsa, albarkar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya zaunar da mu lafiya da fitintunu muke fuskanta a cikin ƙasarmu. Allah ya ɗauke mana su, albarkashi wanda aka ba Qur'anin da shi Qur'anin da aka bashi, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum.
محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.